Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الدرس الرابع والثلاثون، darasi na 34، شمائله, ɗabi'un manzan Allah, wasfatuhu, da siffofin manzan Allah, wa mu'jizatuhu, da mu'jizozin manzan Allah. Ittasafa sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah zira da aminci Allah su tabbata gare shi ya siffantu bi jami'i sifatil kamali, da dukkan siffofi na cika. Duk siffa mai kyau da kasan za a kira wani abu mai kyau, to manzo Allah ya cika da wannan siffar, bai da tawaya a nan. Alhamidati, ababen yabo, wanda in ka gani sai ka yi comment a kai saboda kyan manzo Allah. Fakana ashaddan nasi haya'an, ya kasance ya fi mutane kunya, saboda kunyar manzo Allah yana tafiya ƙasa yake kallo, bai daga kai sama. Wa aksaruhum adaban, sannan maza Allah ya fi kowa ladabi. Shine idan maza Allah ya ga tsohuwa da kaya, zai anshi kayan ya kai mata duk inda take zo. Washtahara baina qaumihi bin nazahati, sannan maza Allah kowa ya san sa a cikin mutanensa da nisantar abubuwan ƙi na rayuwa da ake aikatawa. Wal ƙarami, sannan maza Allah ya fi kowa girma. Idan kai mu'amala da maza Allah ka gane mutum ne mai girman mu'amala. Wadda kayi, maza Allah ya fi kowa kaifin hankali. Shine ya yi ka ishara wurin ɗaurar dutsen Hajar Aswad, to wannan kaifin hankali ne ya yi wannan. Wata wadoyi, sannan maza Allah mai ƙanƙan da kai ne. A sahabbansa gaba ɗaya duk yawansu ba taɓa samun ƙorafin maza Allah ya ƙasƙantar da wani ba, sai dai shi ana yana ƙoƙarin ma ya girmama wani ne, sai su su rinka jin ai girman shi ya wuce ma a ce sai ya girmama wani. Aminan, maza Allah ya kasance amintacce ne. Wannan sunan ma kafirai ne suka sa masa saboda amanarsa. Wafiyan, maza Allah mai cika alkawari ne, saboda girman yadda yake a cikin mutane, in ka ba shi amana za ka zo ka anshe ta yadda take. Afifan, maza Allah mai sauƙin kai ne. Abinda in aka wa maza Allah abu, maimakon a ga yayi fushi ya ji haushi, sai aga kawai yayi dariya yayi murmushi ya bar mutum. Sifatuhu, siffofin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kana hasanan nasi khalaqan, manzo Allah ya kasance ya fi mutane kyawun ɗabi'a. Wannan shama'iluhu ne suka sa sifatuhu. Kana hasanan nasi khalaqan ko sifatuhu din, ya kasance ya fi mutane kyawun ɗabi'a. Akwai bambancin khuluq, khalaqan, halitta da ɗabi'a. Bambancin wasali ne ha hu. Jamilar surati, manzo Allah mai kyakkyawar sura ne. Shine zaka ga shi ba dogo cancan ba, ba gajere ba, sannan idansa baƙin baƙi ne wulik, farin an cakuɗa shi da jaje-jaje, farin idan manzo Allah. Sannan girar ta tatsa, sannan aka zana ta da gashi take kaiwa har ƙarshe. Sannan idan mai round shape ne, yana kaiwa shi ma har ƙarshe. Sannan manzo Allah mai dogon hanci ne. Sannan manzo Allah mai karar hanci ne. Sannan hancin manzo Allah yana ƙyalli. Sannan manzo Allah yana da girman baki. Sannan manzo Allah haƙoransa a rarrabe suke. Sannan yana da wushirya. Sannan manzo Allah yana da gashi wanda daga kansa yake zuwa ya taɓa kafaɗarsa. Sannan manzo Allah mai yalwar goshi ne. Sannan kan manzo Allah yana da girma. Sannan manzo Allah yana da kakkaura ne. Sannan a murɗe yake, ba wai jikinsa a sake yake ba. Sannan manzo Allah bai da ƙiba, bai da kitse, a kama yake. Sannan manzo Allah yana da dogayen hannaye da ƙafafuwa, mai dogon zira'i ne na. Sannan wuyan manzo Allah a mulmule yake, irin yadda maƙogwaro ya fito shi babu haka. Sannan ko ga wuya yayi layi layi, shi nashi wuyan a mulmule yake. Sannan kumatun manzo Allah bai lotsa ciki ba, sannan bai fito waje ba. Yanda ka gan shi zaka ce yana da kumatu, kuma abin kumatun daidai yake. Sannan geman ya manzo Allah a cike take, sannan ba mai yawan gemu ba ne haka na, da dai sauransu. Shine jamilar surati. Abyadan launi, manzo Allah Fari ne wanda aka cakuda shi da jaja-jaja, musharaban bi humratin kenan. Ad'ajal ainaini, bakin cikin idan manzo Allah baki ne wuluk. A kanal anfi, manzo Allah mai dogon hanci ne. Asilal khaddaini, manzo Allah mai soft cheek ne, kumatun bai danna ciki ba, sannan bai fito ba inda aka ce yana da kumatu. Kathal lihiyati, manzo Allah mai cikakkiyar gemanya ne, amma gemun bai yi yawa ba. Rahabal kaffaini, sannan manzo Allah mai yalwar tafin hannu ne. Taluhu alaihi simal wa ƙari, duka alamar girma ta tabbata ga manzo Allah. Wal haibati, da kwarjini, yana kwarjinin manzo Allah ne. Idan mutum ya gan shi sau ɗaya ko cikin fuja ba zai iya sifanta manzo Allah ba, sai ya gan shi, ya gan shi, ya ƙara ganin shi, sannan zai iya sifanta ma shi. Wa kanat raihatu tayyibatu sifatuhu, kamshi da tsarki sun tabbata a sifofin manzo Allah. Wa illa ya masa ɗiban, manzo Allah ko bai shafa turare ba ƙanshi yake yi. Ba'adu mujizati sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin mujizozin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Mujizatu kasiratu, mujizozin manzo Allah suna da yawa. Min azamiha alquran, daga cikin manyan mujizozin manzo Allah akwai alqur'ani allazi a'jaza bulaga'il arabi bi fasahatihi, wanda ya gajiyar da fasahar larabawa saboda da fasaharsa, saboda ƙur'ani ne larabawa suna larabci, sai Allah ya aiko da alƙur'ani. A cikin ƙur'ani ne kawai sai dai ka ji Allah ya ce swad, sai a ji sai kafiran nan in sun saba sun ce an ce kula uzu bi rabbin nas an sani, minal jinnati wan nas an sani, sai kawai Allah ya ce swad, sai ce me menene kuma swad zalla? To sai abu ya ba su mamaki, sai sun tambaye maza Allah. Wata rana na sai a ce kaf he ye ain sad, sai ce wannan kuma menene? Wannan wani irin yare ne kuma larabcin ne. To wannan shi ya gajiyar da larabawa a wurin fahimta. Wa min mujizatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mujizozinsa tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, in shiqaqul qamari, tsagewar wata da manzo Allah kafirai suka ce ya nuna musu mujiza wata, manzo Allah ya ce wata ya tsage, sauko ya sauko ya zagaye manzo Allah sannan ya koma. Suka ce duk da haka suka ce sihiri ne. To wannan yana cikin mu'jizar manzo Allah. Wa nab'ul ma'i min bayna asabihi, da bubbugowar ruwa daga yatsun manzo Allah da aka je yaƙi aka ruwa yi ƙaranci, sai manzo Allah ya haka da hannayensa, ruwa ya ta bulbula har kowa ya sha ya ƙoshi ya guziri. Shine kamar rama maskal badari yawman wa aiwama. Wa tafsiru ta'ami bi barakatihi, sannan inda manzo Allah ya yi addu'ar abinci ya yalwata, da inda ma ya shuka dabino, dabino ya fito a kankanin lokaci. Wa du'aihi, da addu'arsa. Wa shifa'ul barda, da yanda manzo Allah yake warkar da mara lafiya, ya ɗaura mai bargo ya warke, in ya ci ya same ya ciro gashin shi ya same ya warke. Wa zawul ahati, da dukkan wanda ba su da hankali manzo Allah duka duk ya warkar da su.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.